Balagatu da'watul islamiyya, sai ya zama baligi mai hankali, ya san abin da ya ba daidai ba ne. Idan yanzu yaro ya kashe mutum, to duk kisan da yaro zai yi ba da niyan kisan yake ba, dan shi a wajensa idan aka kira masa wani abu mutuwa, yaron zai ji abu ma yayi babba da yawa. Da haka duk wani kisa da yaro zai yi, malamai suka ce, Imam Malik a cikin Muwatta yake cewa ba za a kashe yaron ba. An gane? To amma wasu daga cikin malamai suna ganin cewa idan yaro ya kashe mutum, aƙilarsa za su biya diya. Mu riƙe wannan. Aƙilarsa kenan dangin babansa maza za su biya diyarsa, diyar kisan da ya, ko da kisan ganganci ne, su za su biya, dan saboda duk kisan yaro ko da ganganci ne, kuskure ne kawai, za su biya diyarsa, aƙilarsa. Abu na fari. Abu na biyu kuma, a lokacin da yaron yake yaro ba zai azumin kafara ba. Za a kiyaye daga ya balaga sai a gaya masa cewa, to kai, watan da ya wuce ka balaga? Eh. To akwai azumi a kanka na ka kashe wani kana yaro. Eh, ƙwarai na tuna. In za a jira sai ya balaga. Ai haddi baya hawa kan mutum, kafara ba ta hawa kan mutum sai ya balaga. Ai yanzu azumin da yake azumin kafara ne. Mene?
Lokacin da ya shi ba baligi ba.
Eh mana, lokacin da ya ba baligi ba ne, amma hukuncin wannan azumi 60 din ai hukunci ne na rai. Lokacin da ya balaga, yanzu misali idan bashi ya ci yana yaro, zai biya ko ba zai biya ba? Zai biya, ko da ba mukallafi ba ne. Ka gane sannan yau, amma ahkamul ibadat su ne akan shi, ba za a ce in ya zama in ya balaga ya biya ba. Kamar azumi ne bai yi ba, kamar waye bai yi ba. Amma wannan wani abu da ya shafi haddi, ya shafi haddi, ya shafi a hukunce hukuncen shari'a. Da haka yanzu wannan kafara tana kan sa yi, tunda shi yayi kisan. Daga lokacin da ya balaga.